Kashi na 10. Ya Arif bai taɓa zuwa wajena ba, kuma ni ma ban taɓa mashi complain ɗin hakan ba. Kwana 2 ban jin daɗi ko kaɗan, masassara nake fama da ita, sai dai Husna ta yi min attending. Yau da yamma ta dawo daga class, bayan ta yi man sannu ta ce, "Kairat, ki tashi fa, yau wallahi dakta ya yi magana akan rashin zuwanki. Don bayan an fito ya kira ni ya ce in ce miki ku haɗu Sahad Garden ƙarfe 5:30 anjima." Kallonta nake na kasa cewa komai. Zama ta kusa da ni ta ce, "Kairat, in har maganar soyayya ce ya zo maki da ita, please don't reject. Ban ce kar ki ja ajinki ba, amma kar ki nuna mai wulaƙanci. Ya cancanci a so shi, bai da wata mummunar halayya." Wayata ta yi vibration, ina dubawa sunan ya Arif ne. Text ne ya yo min, buɗewa ne na ga ya sa, "Meet me in Sahad Garden ƙarfe 5:30 PM." Kallon juna muka yi, nan da nan na ji masassarar ta bar jikina. Husna ta ɗauki wayar tana duba saƙon. Kallo na ta ganin na buga tagumi. "Ni kuwa Kairat ban taɓa ƙoƙarin sanin wani abu dangane da 'yan gidanku ba, amma ki yi haƙuri, yau ina son sanin ya kuke da wannan yayanki Arif ɗin." Maimakon na bata ansa, sai kurin na tashi na shige bedroom. Husna sororo ta yi da wayar ga hannu tana bin hanyar da banɗakin da kallo. Tabbas wannan abin ya sake tabbatar mata da cewar akwai wani abin. In bancin haka, daga yin simple question sai ki canza, ƙarshe ki bar ni nan zaune. Tashi ta yi ta ɗora sanwar Indomie, don ta san Kairat ba ɗora komai ba. Tun da ta shigo bedroom ɗin na yi zaune kan abin ba haya. Na dafe kaina da ke mun masifar sarawa. Na shiga uku na ni Kairat. Idan yaya ya gani da dakta, me zan gaya mai? Shin zai ma saurare ni kuwa? Miƙewa ne cikin azama ina sabbatu. Kai, ina, wallahi ba zai saurare ni ba. Wannan baƙar zuciyar ba za ta bar shi ya ji komai daga gare ni ba. Na bani ya zan yi? Tunawa ne da Husna da na baro ɗakin. Idan ba ita ba, wa zai bani shawarar yadda zan yi? To kenan hakan na nufin sai ta san komai kan family issue ɗina. Wata zuciyar ta ce, "To menene? Husna ce fa, ta zama 'yar uwarki. Kuma tana da tabbacin ba za ta baki shawarar banza ba, kuma babu mai jin sirrinta wajen wani." Dole ne yanke shawarar sanar da ita komai a kaina da gidanmu. Wanka ne na fito, ina kallon ta tana cin abinci tana danna system kamar komai bai faru ba. Ta ce, "Kin gama zaman kewayen kenan?" Murmushi na ina zama kusa da ita na ce, "Baki yi fushi ba kenan?" Taɓa baki ta ce, "Kin san dai ba halina bane ko? Akan me zan yi fushi bayan na san kina da dalilin ki na kin gaya min abun da ya shafe ki?" Don kar Husna so da uwar su da uwar surutu ta zagaye school tana sanar da mutane. Dariya na yi na gane cewar abin ya bata haushi. Na ce, "Kar ki ce haka, ke ma kin san cewa ba haka ba. Ki yi haƙuri, insha Allah today I'm telling you everything about Kairat. Hakan yayi maki ko?" Harara ta wurgo man. Ban sani ba. Kusa da ita na matsa. "Haba mai Shahid Faruk, ai ba za ki yi fushi da ni ba. Na sani. Yanzu ki ban shawarar yadda zan yi in haɗu da kowannensu ba tare da guda ya ji haushi na ba." Ajiye plate ɗin da take cin Indomie ta tana kallo na some second, sannan ta ce, "Ki kira yayan naki, ki ce da shi baki fito lecture lokacin ba, amma ya same ki school 7 p.m. Lokacin kin ga kin dawo har ma kin nutsu." Rungume ta ne ina jin daɗi. "Thanks, my best friend in the world." Murmushi kurin ta yi min, ta tashi tana haɗa kwanukan wanke-wanke. Shiryawa na yi ni kuma na fara yin cikin nutsuwa, amma duk da haka ina kokwanton yaya. Na san halin shi, amma bari na jarraba wannan shawarar ta Husna. An ce da jarabawa jirgi ya tashi, amma zuciyata sai bugawa take. Na gama shafa mai, na jawo phone ɗina na shiga kiransa. Tunda na mallaki waya ban taɓa kiran shi ba. Ringing ɗin take bai ai picking ba har na sare. Husna ta yi zuru da ido ganin duk na yi wata iri da ni. Ajiye wayar na yi na ce, "Kin gani bai ɗauka ba." "To ki yi mashi text mana." Dafe kai na yi cikin rashin jin daɗi. Na shiga typing ɗin kamar haka: "Ya, ina class around 5:30, please ko zaka zo school ɗin 7 lokacin I'm free." Ajiyar zuciya na ganin ya tafi. Tashi ne na ci gaba da shiryawa. Ba wata kwalliya na yi ba, don ni ba ta dame ni ba ma. Kyau na haka ya isa. Ba sai na ƙara da wani ba. Farar powder na sa ita kuma ita ma don Husna ta isan wai sai na yi kwalliya ne. Turare na sa kaɗan tun da na san babu kyau tun daga inda zan je. Sai jana take wai na yi kwalliya don zan je taɗi. Da ai ba yi nake ba, ko hoda bana sawa idan zan je class. Murmushi kurin na yi mata nace, "Babu rakiya kenan." Wa ƙyale ni, research ma zan yi, wai sai kin dawo.
Ki yo min tsaraba. Fita ne ina jin ƙirjina yana duka. Na yi sa'ar samun taxi ta kawo ni student, na tsayar da ita na shiga. Na gaya mai NAPEP inda zai kai ni. Kallon wayar nake, ba komai nake kallo ba sai time 5:15. Jingina ne da jikin kujerar har muka fice daga makarantar. Minti 30 ya kai mu wajen. Wuri ne na alfarma wadda sai wane da wane ke zuwa wajen. An ƙawata shi da abubuwan sha'awa da more rayuwa. Ni'ima ce wajen sosai, iska mai daɗi da fitilu birjik. Dan dare yayi sai ka ce safiya ce. Ba zan kwatanta maki yadda tsarin wajen yake ba don ya fi ƙarfin alƙalami na. Tun daga bakin gate ɗin wajen nake baza ido ina ta ina zan gan shi, don baka shiga sai da gate pass, wanda duk zai shiga sai ya bada kuɗi sannan su bashi gate pass ɗin. Idan kuma ka gama zaka bar musu abun su nan. Tsaye nayi ina kallon masu shige da fice. Wani daga cikin masu kula da wajen ne ya iso inda nake ya ce, "Madam, bismillah, ga yallaɓan can ya ce a yi miki iso." Bin bayan shi nayi. Abaya ce jikina har ƙasa saboda Pakistan ne jikina, riga da wando. Wajen babu yawaitar jama'a, don ina jin akwai ranakun da zaka zo ka samu mutane fiye da haka. Wani waje muka nufa, na ji zuciyata tana bugawa fast. Round face mai tsananin kyau. Wajen grass carpet ya ƙara fiddo da kyan wajen, sai dai zuwa yanzu bana ganin kyan wajen saboda abun da na gani ya firgita ni. Kwacakan miliyoyin mutane na gan shi, dole dole na shaida shi. Duk taku guda da nake ji nake ƙirjina zai faɗo saboda tsabar fargaba da firgici. Bayan shi kurin na gani, amma zuciyata kakkarwa take. Me ya kawo shi wajen nan? Na shiga uku ni Kairat, wallahi tsoro ya kama ni. Wani irin tuntuɓe na yi da ya yi silar faɗuwar purse ɗina da ma dama ɗan rakiyar tun da ya shigo da ni wajen ya juya. Tun da na ga inda zan je, dukawa na na ɗauka, ina jin ɗan yatsa na yana jingan babban. Ɗagowar da zan yi na ga wayan inda yake zaune su biyu saura dakta, amma shi ban gan shi ba. Murje ido na nayi sosai amma ban gan shi ko iskar da ta ɗebo shi ba ban gani ba a wajen. Waige waige nake amma ko burbuɗin shi ban gani ba. Jikina yayi wani irin sanyi. Na bani uku ƙalau nake kuwa, ko dai tsoronsa ne yasa naga kamar shi ne a wajen. Da farko ƙarfafa zuciyata ne na ƙarasa wajen ina ajiyar zuciya ƙasa ƙasa. Tun kafin na zauna yake kallo na. Yana zaune kan kujerar gaban tebul, gabansa an ƙawata shi da 'yan kayan ciye kaɗan. Ya ɗora ƙafarsa kan ɗaya, ya riƙe haɓarsa da hannunsa. Facing cap ce kansa wanda ba sosai nake kallon cikin idonsa ba. Tabbas dakta ya haɗu, haɗaɗɗen gaye ne wanda ya iya daidaita wankan shi. Jeans ne dark blue, sai light blue ɗin t-shirt ta bi jikin shi ta kwanta. Agogo ne ɗaure ga hannunsa na hagu, sai ɗaukar ido take, ƙamshi ke tashi mai tsananin shiga rai da kwantar da hankali. Har lokacin kallo na yake, ni kuma ina tsaye da hannunsa ya yi min nuni da na zauna kujerar da ke kallonsa. Jikina ya yi wani lakaf, haka na je na jaye hijab ɗina na zauna ina wasa da yatsuna. Na kasa kallon shi don ba zan iya haɗa ido da shi yana mun irin wannan kallon ba. Cup ɗin na ga ya ajiye gaban shi, ya tashi zaune saɓanin da da yake kwance cikin kujerar. Ina wuni? Wayyo, kamar na nitse ƙasa haka nake ji. Kunya ta kama ni, me ma yasa tun da na zo ban gaida shi ba? Kasa ansawa ne ina ta matsar yatsuna kamar zan tsinko su. Ko zafi bana ji, wanda da ƙalau nake ba zan iya sarrafa su irin haka ba. Kar ki ji ma kanki ciwo. Yana zuba lemo a cikin fuskar shi da murmushi wanda ko kaɗan baya yin sa cikin class. Miƙo min yayi, "Bismillah." An ce in kayi baƙo, first abin da zaka tare shi da shi shine abin sha kafin komai ya biyo baya. Duk na kasa sakewa, gashi sai kallo na yake, ni kallon ne ma ban saba ba da shi. Yana bani kunya kuma idaniyata ba za ta jure ba. Cikin low voice ɗina da ban san dalilin sanyinta ba nace, "Sorry sir, good evening." Sautin murmushinsa na ji yana riƙe da cup na ruwa, sai da ya kurɓa sannan ya ce, "Ba zan ansa ba tunda ni ma baki ansa tawa ba." Ɗago mai na yi na ɗan kalle kafin na sada kaina na ce, "Sorry sir, ba zan iya ansa gaisuwarka ba. Bacin ni ya dace na fara gaida ka kuma ban yi ba. I'm sorry, na shafa'a ne." Aje cup ɗin yayi yana tattara duk hankalinsa kaina. Me ya shagaltar da ke na gaida?
Na gaisuwar ko kallo na ma baki yi ba, balle na sa ran ko Muhammad Kamis ne ya ɗaukar miki hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, wannan guy ɗin ya iya bada kunya. Ji ne kamar in zura a guje. Ban saba ba. Su Kairat ba sabon ba. Shiru ne ina ta murza hannuna, na kasa ce mai komi. To me kuwa zan ce mai? Ji ne ya ce, "Kin yi shiru, ki saki jikinki, ba fa sace ki zan ba wallahi. Ban iya satar mutane ba." Dariya ya bani. Ba shiri murmushi ya kubuce min mai haɗe da dariya. Rufe bakina ne na ƙarasa da kaina ina yin abuna. Ina jin sa yana taya ni, amma nashi babu sauti sosai. Sai da na gaji na daidaita kaina na ce, "Haka ka iya bada dariya, ai kuwa zaki haka kika iya bada dariya, ai kuwa zaki koya man nima na ringa yi wa budurwata." Kallon sa ne, ban ce komai ba, murmushi dai nake yi. "Me hana ki zuwa class 2 days? An yi abubuwa da yawa ba nan." Na dan saki jikina na ce masa, "Wallahi bana da lafiya kwana 2, amma na samu sauƙi. Husna tana min bayani idan ta dawo." "Kin tabbata tana yi miki?" Daga kai na yi. Murmushi ya ce, "To bari mu gani idan bayanan sun zauna a kanki." Tambayoyi ya shiga yi min, ina bashi ansa tare da bayani sosai. Tafi ya shiga yi min yana cewa, "Good, very nice. Gaskiya Husna ta cancanci kyauta, ki bata wannan in kin koma." Wata envelope ce ya miƙo min. Kallon sa ne na ce, "Sir, ka bar shi, ai ba sai ka bata wani abu ba." Gaba na ya ajiye yana kallon cikin ido na ce, "Don me ba sai an bata ba bayan ta yi abin da ya faranta mai? Ke fa ta yi wa, taya ba zan ji daɗi ba?" Sada kaina na yi, na ma rasa me zan ce masa. Dole na ƙara ƙaƙalo smile na ce, "To na gode." Shiru muka sake na tsayin lokaci, kuma har yanzu idon sa kaina. Wallahi ji nake kamar in ɓace saboda wannan kallon nashi. Ga magariba ta taho, nan da nan hankali na ya tashi saboda ganin 7 saura minti 30. "Da alamun dai kin ƙosa ki bar nan ko? Ban tunanin wajen ba zai burge ki ba, ai da mun je Kalam Garden." Yaƙe ne na ce, "A'a wallahi yayi kyau sosai, wajen akwai nishaɗi." Miƙewa yana cewa, "Musamman idan akwai wanda ya sace maka zuciya a wajen ba." Ban tashi ba, na bi shi da kallo, shi ma ni yake kallo wanda ba zan iya jure shi ba. Inda nake ya iso ya ɗan sunkuyo ta gefen fuskata kamar zai sumbaci kunci na. Nan da nan jikina ya kama kyarma. Rintsa idona na yi, na ji ina jin ƙanshin turarensa yana huda gashin jikina a wanda nake jin something a kan shi. Me kenan? Na shiga uku na ni kam. Cikin wata murya da ta yi masifar ta da tsigar jikina ya ce, "Ummul Khair, why kika mun irin wannan satar? Please, ko kin san kin kassara ni? A kanta na zama zero tun daga lokacin da kika yi min wannan satar. Please ki maido min kayata in samu relief." Tun da ya fara maganar ƙirjina ke bugawa babu ƙaƙƙautawa. Na ƙanƙame jikina da nake jin kamar yana zarar raina, kamar yana fidda min duk wani kuzari da ya saura cikin jikin. Wata ajiyar zuciya na sauke mai mugun sanyi. Jin ya tashi daga inda yake. Buɗe idona na ina jin kamar na fasa ihu akan yanayin da nake ji. Purse ɗin ya ɗaukar min na miƙe, shi kuma ya jaye kujerar na fito, tare muke tafiya zuwa inda ya parking. "Baki ce komai ba." Fuskata kamar zan yi kuka na kalle na ce, "Please, wallahi ban san abin da na satar maka ba, ka yi haƙuri." Dariya ya shiga yi yana shafa kanshi, hannunsa yana riƙe da cap ɗinsa. "Gaskiya ba zan yi haƙuri ba, sai kin biya ni. Idan kuma biki biya ni ba, zan rama. Idan na tashi ramawa naki sai ya fi zafi, don har kuka sai na sa ki." Shiru na banda ansar bashi. A matsayina na 'yar jami'a wacce ta waye, ta san kuma me ake kira da so, to dole na san me dakta yake nufi da kalamansa a kaina. Na gane komai yake nufi da ni. Na gane kenan yadda na sace mashi zuciya, shi ma yana nufin zai sace tawa. Hakika zan iya cewa zuciyata babu kowa a ciki, empty take, amma kuma ina jin can ƙasar raina wani gurbi da wajen yake yawan bugawa muddin na ji wani feeling akan dakta. Hakan me yake nufi? Ban san me hakan yake nufi ba, na bar wa Allah da ya halitta min wannan zuciyar. Buɗe min gaba ya na shiga, ya zagayo ya shiga, fita muka yi muka nufi school. Jana yake da fira, amma na kasa sakin jikina na biye shi saboda maganar mu da shi ta ƙarshe ita ce kamin take min yawo a kai. Wani gefen zuciyata ina jin tsoron kamuwa da son shi, wani sashen yana nuna min idan na kamu da son shi menene wanda kike mawa da akwai babban ginshiƙi tsakaninku. Duk yadda kika yi ga son kasancewa da shi, ya riga ya zama haramiyar ki. Rintsa ido na ina jin sa yana ta gaya min wasu kalamai wanda babu tantama dakta zai iya yin nasarar Sace zuciyar tawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kamar yadda ya faɗa min. Bakin gate ɗin hostel ɗinmu ya sauke.